Maƙociya! Zo. Na'am, ƙara so mana. Lafiya lau, cefane kika yo ne?
Wallahi na ɗan zo cefane ne.
Ya, gida zaki?
Eh, gida zan tafi.
To ƙaraso sai mu ƙarasa gida ko?
A'a, to na gode.
Ki ta haƙuri fa da shi. Kin san fa wasu mazan haka suke da karatunki da komai.
To ya zan yi?
Yawwa, ina da wasu ɗinkuna na ce bari in gwada hannunki na ga. Za ki ga dogon yau wannan dogon rigar shine measurement ɗin.
Oho, na gani.
Dogayen riguna, dogin riguna guda biyu zaki mun.
To kina son mai aljihu?
Kamar kin sani yawanci kayayyaki na ma ne duk da aljihu, amma dai wa'annan bana ina son a ɗan canja mun style, ke min kaftan guda ɗaya, ɗayan kuma ke min pieces da shi.
To shikenan, insha Allah.
Nawa kuɗin ɗinki na?
A'a, ki ba da dai duk abin da ya samu.
Ni fa gaskiya za to za ki fa kore ni, maganar gaskiya. Ba za ki ce kawai in ba da abin da ya samu, wannan ai ba sana'a ba, ba sana'a kike ba ke.
A'a wallahi, ai mun riga mun zama ɗaya. Kawai ki ba da dai yadda ya samu.
To shikenan tunda kin matsa. Gashi 10,000 ne na, Allah ya sa dai ban toya hakkinki ba.
10,000? Tab, ai 10,000 yayi yawa. Bari dai in ɗauki 4,000. Wannan kam dai gashi. Amma 10,000, 10,000 ai yayi yawa kuɗin ɗinkin nan.
A'a Maimunatu, 4,000 kuma?
Ai yayi yawa.
Kai, kin san nawa ake mana ku a shaguna?
A'a.
6,000 fa 5,000 ake mana dogayen riguna a shago.
6,000? Tab. Ni dai na 2,000 ya isa.
To, Allah ya sanya alheri, Allah ya sa dai zai bi jikina ɗinkin. Kin ga idan na ji daɗin ɗinki sai in daina zuwa wajen shi in dinga kawo maki, tunda ke ga ki kusa da gida. Da kina kitso, wannan miskilin mijin naki ya zo ya hana ki, kuma ɗinkin ma ki zo kina tauye kanki.
Wallahi ni tsoron ma ran da Kamis zai gaji da ɗinkin nan nake yi.
Wai kina nufin ɗinkin ma sai ya hana ki a cikin gida?
Wallahi sai ya iya hana ni.
Haba dai, wasa kenan. Ke ma idan ya hana ki kuma sai ki hana?
To ya zan yi? Ni ban san me dalilin da yasa duk wani abin ci gaba na idan ya zo Kamis baya so ba. Gashi kuma ban san kowa a nan ba. Ya hana ni zuwa ko ina. Sannan ya hana ni aiki. Sana'an da nake yi din ma sai ya ce min baya so, wai saboda bai san mutane saboda gulma. Na rasa me yasa Kamis yake wannan abun wallahi.
Ƙarya yake wallahi. Faɗa miki ne kawai ba zai ba, amma wallahi hassada yake miki. Rabu da wasu mazan na yanzu da suke hana matansu kasuwanci ko kuma aiki. Wallahi saboda tsoron kar su zo su fi su arziki ne.
Allah sarki. To ni idan na samu duniyan ma zan guje shi ne? Banda abin shi ni ai abu biyu ne kawai a rayuwana, in taimaki iyayena, in taimake shi shi kanshi mijin nawa. Na rasa gane inda Kamis ya dosa wallahi.
Ke kika san wannan yaran, amma shi bai sani ba. Shi yasa tun farko nace ki sanar da iyayenki halin da kike ciki, amma kika tsaya nuku-nuku.
Ba na son in tayar da hankalinsu, saboda iyayena sun san cewa Kamis ya amince da cewa idan mun yi aure zan ci gaba da aiki. To ya kike tunanin idan na je na ce musu Kamis bai amince ba, bayan da bakina na gaya musu cewa Kamis ya yarda idan na aure shi zan ci gaba da aiki? Ban san me yasa Kamis yake irin wa'innan abun ba wallahi.
To, Maimunatu, Allah ya rufe asiri, ke ma yanzu ki shiga gida, Allah kuma ya ƙara miki haƙurin zama da shi. Ki shiga kar ya zo ya same mu.
To shikenan, ba damuwa.
To, na gode, Allah ya saka.
Baffa.
Na'am Kamis.
Dan Allah ka yi haƙuri saboda na ɗauki alƙawari kuma ban cika ba.
Allah sarki. Ai babu damuwa Kamis. Kowa ya riga da ya san yanayin aikin albashi, musamman ma ku da kuke aikin kamfani. Wallahi kaka damu, duk lokacin da Allah ya sa suka biya ku sai ka kawo mun, ba matsala.
To shikenan, na ji daɗi da ka fahimce ni. Sannan kuma ina mai ƙara neman wata alfarmar, a yi haƙuri. Ina neman dai ƙarin aron 5,000 ne, kar a gaji da ni. Saboda wallahi ba a yi mana albashin ba, kuma shine dai abubuwan dai suka rincaɓe mun. Shine na ce bara in zo in same ka.
To Kamis, anya kana ganin abin nan ba za su maka yawa ba kuwa? Wannan ba shine karo na farko da na baka aron kuɗi ba a misali. Idan na baka yanzu ya zama sau uku kenan kana karɓa. Kana ga ba za ka takura kanka ba har kafin wannan daga albashin wannan wata ɗayan da yake za ka karɓa?
Eh, ba matsala, domin ina sa ran za a yi mana ƙarin albashi ma wannan watan. To na tabbata in Allah ya yarda za su isa har na sauke duk nauyin da yake kaina. Domin ba na so Monday ta yi ban gyara mashin ɗina ba, yana wajen gyara. Kuma na tabbata Maimunatu shiru ta yi min, don kayan abinci ma na yi imanin sun yi ƙasa.
To, ai ka gani, ai kaga abin da nake gaya maka. Ita fa rayuwar aure da kake gani ba a mata fafa ko kuma ƙarya. Zama ne ake na rufin asiri tsakanin mace da namiji. Cuɗe ni in cuɗe ka ake yi, sai kaga an zauna lafiya ba wata matsala gaskiya.
Eh, I'm sorry, ban fahimce ka ba.
Abin da nake nufi a nan shine tintini da ka bar Maimuna ta ci gaba da sana'a ko kuma ka bata ta nemi aiki tana aiki, ba za ku samu matsala ba. Ka ga nan da matata Farida muna da kyakkyawar mu'amala da dangantaka. Ina karɓan aron kuɗi a gurinta, ita ma tana karɓan aron kuɗi a gurina. Kuma yanda nake matsayin mijinta ban taɓa tauye mata hakkinta na hana ta kuɗinta ba. Ina samu nake bai mata da kuɗinta. Sannan kuma wani lokacin ma ita idan ta karɓa a gurina nakan yafe mata. Kaka ba wata matsala kenan, lafiya lau muke zaune.
Haba baffa, haba baffa, amma ka bani mamaki wallahi. Yanzu saboda lalacewa baffa, a wajen matarka kake cin bashi?
To haramun ne hakan?
Ba haramun ba ne, amma na tabbata wannan zai iya zama makaruhi.
Kai.
Daga na faɗi gaskiya shikenan na baka dariya?
Ƙwarai kuwa.
To amma ka bani mamaki gaskiya baffa. Ai ni da kake gani na a haka ba zan taɓa cin bashi a wajen matata ba. Amma yadda ka bani mamaki duk daɗewarka da aure baffa, a ce baka gama sanin halin mata ba, a ce wai a wajen matarka za ka dinga cin bashi.
Kamis, barin gaya maka. Kawai ya gaya maka cewa ana gama sanin halin mata? Ai mace za ka iya shekara 100 da ita kuna tare, wallahi dare ɗaya za ta fito maka da wani halinta wanda baka sani ba. In gaya maka gaskiya. Haka zalika dole za ka iya samun wani sabon karatu wanda baka santa da shi ba. Su ba mata da kake gani ko, wallahi ba sa so a dinga takura musu. Shine gaskiyar magana.
Gaskiya baffa kana ruwa. Amma yanzu dai zan samu kuɗin nan ko ba zan samu ba?
To ba zan iya cewa ba za ka samu ba, za ka samu, amma gaskiya ina da sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine sai dai idan ka tabbatar cewa za ka kawo min kuɗi na duka kuma a tare.
Na gaya maka baka da matsala baffa. Har ƙarin albashi ina sa ran za a yi mana wannan watan kamar yadda na gaya maka. Kuma in Allah yadda ana bani zan haɗa maka kuɗinka cif in sauke nauyi.
Allah ya sa. Amma Kamis, in baka shawara ma in za ka yadda.
Eh, idan ta yi daidai da ra'ayina ina jin ka.
Ni cewa ne a gaina me zai hana ka bar Maimuna ta ci gaba da sana'ar ta na neman kuɗi ko kuma ka bata ta yi aiki? Saboda abin da zan gaya ma gaskiyar magana shine duk layin nan da kake gani babu wanda bai san halin da iyalinka suke ciki ba. Ka takura mata, ka hana ta neman kuɗi, ka hana ta aiki, kuma kai baka da shi baka ɗaukar ɗawainiyar ta baka mata. Kaga wannan dalilin ne yasa har ka fito waje kake neman bashi. Kaga ita inda tana da shi a ciki ai ba za ka fito neman bashi ba. Gaskiya yana da kyau ka ji tsoron Allah, ka daina, kar Allah ya kama ka da hakkinta wallahi.
Dan Allah ka dakata ba. Dan na nemi aron kuɗi a wurinka shine har sai ka shiga hurumin iyalina, hurumin da ba naka ba? Haba. Ko na taɓa ƙwanƙwasa gidanka na zo da kwano na ne ka bani wani abinci?
A'a, me da wukar? Ni fa kwata-kwata lissafi na ma inda ka je ba can nake ba. Daga baka shawara, shawara ce na baka. In kaga za ka ɗauka ka ɗauka, in ba za ka ɗauka ba kalas shikenan.
To ba ta mun ba.
Barin je to barin je in kawo maka zauna. A'a, daga shawara kuma sai kuma a balbalen da ya kaka dawo.
Kamis.
Ya dai?
Kana so in gaya maka dalilin da yasa baka amsa gaisuwa ta ba, ko kuma mu je a haka?
Tunda kin san dalilin da yasa ban amsa ba, ai asarar lokaci ne, mu je a hakan kawai.
Idan muka tafi a hakan, zaka dawwama cikin fargaba.
Fargabar me zan yi? Bayan na san illar abin da yake kawo ki, kuma na san maganinsa.
Matarka ce, kana da iko a kanta, amma hakan bai baka damar gallaza mata ba.
Kin burge ni, saboda ina so in ga maƙiyina ya fito fili kamar yadda kika yi. Wannan dalilin shi yasa ba za ki taɓa ganin sakin fuskata ba.
Bana fatan na ga sakin fuskanka, domin matarka ma bata gani ba, kuma amma fa kai ma zai yi wahala ka ga murmushin nasara.
Saboda kin kasa ganin ranar da Maimunatu za ta ɗau zugar ki ba? Mijinki ya buɗe miki ƙofar shiga wuta, kullum kina yawo a tafa kamar wata makauniyar akuya.
Ga ƙofar shiga wuta na zaka buɗe? Mutukar baka daina gallazawa baiwar Allah ba, to a hanyar shiga wuta kake.